وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والخلق لم تفتح له إغلاق، أيروم مخلوق ثناءك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية وانفعنا ببركتها واهدنا إلى سبيل الرشاد. Bayan haka, iyayenmu, malamanmu na wannan gari, musamman malaminmu babban limami na wannan gari, Sheikh Malam Hamza Umar, manyan malamai, Sheikh Malam Muhammad Adam, Khalifa Sheikh Muhammad Sadis, Sheikh Amin, waɗanda suke mahalarta, manyan baki, musamman hadara ta jikokin Sayyidina Rasulullahi, Sharif Haris, Sharif Muhammadu Nissamin Gumel, tare da iyayen ƙasa, jagorori, Honorable Commissioner Engineer Suraj, da mai girma SA, tare da dukkan mahalatta. Ko da ke ga Honorable Chairman ma a gabana, Allah ya nuna mana lokaci mu zo rantsuwa. Iyalai na wannan gida, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan mahalatta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, kusan za a iya cewa Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Duk abin da ake da buƙata a isar a wajen maulidi, da a ce kunnuwanmu masu ji ne da kyau, sai a ce to wannan karatun da aka mana yau ya ishe mu, alabashi mu yi ƙoƙarin ɗabbaka wani abu a cikin karatun. To kunnuwan ne namu sai godiyar Allah. Wani alaramma ya ce da in ka samu isimi na Allah guda ɗaya, in ka ja sau ɗaya ma sai ga Allah ya biya buƙata. Sai amma yanzu sai ka yi sau 1000 ka ji kamar baka ja ba, ba wani abin da yake canzawa. To yau ɗin yau ce, mun gode wa Allah. Amma duk yadda ake ganin al'amura suna lalacewa, akwai abubuwa da in ka gani za su faranta maka zuciya. Ina zaune ina faɗin cewa mun je maulidi yau Maigatari, na ga yadda aka fito da ɗalibai suka yi ta karatun Alkur'ani da hadisan manzan Allah. Ba za ka yi tsammanin cewa a cikin al'umma yanzu muna da zakakuran yara matasa maza da mata da suke da irin wannan zalakar ba. Yarinya ɗaya an tashe ta tana karanta hadisi, tana fassarawa, ta karanta hadisi ya fi 20. Na yi farin ciki sosai da ganin wannan yanayi. Kuma alhamdulillahi da muka zo Jagun, dama ko da ke nan za mu iya cewa ba bakon abu ba ne, amma duk shekara dai zaka ga akwai ci gaba ba ɗan ƙarami ba. Matasa sun zo sun yi karatun Alkur'ani gwanin ƙayatarwa matuƙa da gaske, wanda iyakar ayoyin da aka karanta tun daga kan la khaira fi kathirin min najwahum ya isa ya zama mana maulidin manzon Allah. Saboda an karanta mana a karatun Qur'ani, duk taron ganawa da za a yi babu alkhairi a cikinsa, sai dai taron da aka yi umarni da sadaka a ciyar da mutane, wanda kuma an ciyar da mutane, ko umarni da kyakkyawan aiki shine abin da ake ta yi, ko taron da zai samar da sulhu tsakanin mutane. Duk wanda ya yi wannan don neman yardar Allah, Allah zai ba shi lada mai girma. Wanda ko ya yi saɓa wa Annabi, ya saɓa wa muminai, ya saɓa wa Allah da ma'aiki, ya kauce akan tafarkinsu bayan gaskiya ta bayyana a gare shi, za a jibintar masa abin da ya zaɓa wa kansa, saboda ya saba da turbar muminai. Yanzu yau maulidin manzan Allah kusan Babu wata ƙasa da za a ce ta musulmi ce ba a maulidin Annabi a cikinta. Don haka muna gode wa Allah. Duk yadda ake ganin zamani yana lalacewa, akwai abubuwa masu faranta zuciya. Tunda muka taho maulidi, ina ta tunanin wata muhadara da nake so na ɗan ja hankalin 'yan uwa a kai, amma na rasa yadda zan yi muhadara. Wato kullum ana mana karatu mu zama mutanen kirki, mu zama mutanen Allah, amma ya aka yi zamowa mutanen Allah yake ba mu wahala. Sai na ce ya kamata a ce mu yi wani nazari da wani duba a cikin wani tsari da za mu kalli ma'aikin Allah a matsayin ar-rasul al-muzakki, wato manzan da ya zo ya wa mutane taskiya. Cikin godiyar Allah, jawaban da malam ya yi ɗazu sun ratsa ni matuƙa da gaske. Asalin me yasa ya ja hankalina nake so a faɗi haka, wannan shine dalili. Yadda al'umma a yau take rayuwa, ta rasa ƙiyam, ta rasa ƙiyam. Kowace shekara ɗabi'u na ƙwarai suna barin al'umma, ɗabi'u munana suna mayewa mahallinta. Kuma za ka samu aqdasul muqaddasat a wajen mutane, mafi girman abu mai daraja, mai matsayi, wanda ya kamata a darajanta shi, a girmama shi, sai ka ga bai wuce a ci mutuncinsa ko a yi ɓatanci a gare shi ba. Har an kai ga mutane suna rububin ina alfasha take idaniyarsu ta kai. To asalin matsalan nan daga ina ne? Yanzu nan malam ya mana bayani irin yadda ake girmama hakimi a garin nan, wanda idan baka ɗauke hakimi ba, wai hakimi kaɗai ba, ka dawo cikin al'umma, har dattawa a cikin unguwa. Mu ma da ba shekaru ne da mu ba, mun tashi mun ga al'adar idan za a wuce a gaban babba a kwaɓe takalmi don kar a tada ƙura ko a dame shi, girmamawa dai a gare shi. Za a durƙusa, za a gaishe shi. Wurin zaman manya daban, wurin zaman yara daban. Dattijo ɗaya a unguwa ya isa ya yi magana, kowa ya saurare shi, a yi biyayya ga umarninsa, a kuma hannu da hannun da ya bayar. To amma a yanzu babu wani mai mutunci da ya wuce ba za a iya zaginsa ba. Za a iya zagin kowa, kamar yadda ya ba da misali, a zagi sarakuna. Wayannan fa 'yan uwa, duk abin da muke faɗa, mu ce misali mu zama mutanen kirki, wannan abin shine kirkin. Idan har irin wannan matsalolin suna nan a cikin al'umma, to rashin kirki yana nan a cikin al'umma. An zagi malamai, an zagi sarakai, an zagi attajirai, duk wani mai girma an zage shi, an ci mutuncinsa. To matsalar daga ina take? Dole mu yadda tushen matsalar al'umma, musamman mu a nan a Najeriya, gaskiya ne kowane abu ya zo daga baya na zamani yana da tasiri irin nasu, amma 'yan shekarun baya tsari na sabon tsarin da'awa da sunan cin mutuncin bayan Allah managarta ya ba da gudunmawa matuka da gaske. Duk wanda bai sa wannan a ma'auni ba, to la'alla a ba nasa magabacin ne aka ci mutunci ba. Amma duk abin da ka sani, alfarmarsa ta buwaya a ƙasar Hausa Fulani. A ƙasar Hausa Fulani, mu mun taso da ƙuruciyarmu a lokacin da da'awar ta yi girman da ta fara yaɗuwa sosai. Da haka kunnuwanmu da muka tashi ba abin da ya saba da shi sai jin irin zagi da cin mutuncin da ake yi wa bayan Allah. Za a kama a daidai lokacin da za a kama suna ko kuwa za a tarbiyyanci mutane a ƙoƙarin ganowa. Mu fa a nan a Najeriya kenan, tun ana matakin a ce shehu wane da malam wane da malam wane a unguwa kaza ba mutanen kirki ba ne, mushrikai ne, a ci mutuncinsu, a tara mutane su yi kabbara, su yi jinjina ga wannan abu. Kuma abun haushi, abun takaici, Aka samu waɗansu jagorori kamar sarakunan da muke ganin na gargajiya ne, an gada iyaye da kakanni, su ne ya kamata su guje wa irin waɗannan abubuwan, suka ba da goyon baya ga irin wannan aƙidar. Aka ci mutuncin bayan Allah yadda aka ga dama. Sai kuma da aka gama cin mutuncin bayan Allah, to wani mai mutunci ne ya rage a cikin al'umma dama? Albarka fa ake nema. A yi haihuwa a gida, a sa wa yaro suna Abdulkadir Jilani, ko a nemi albarkarsa, a sa wa yaro Ahmadu Tijani, a sa wa wani Ahmadul Badawi, duka wa'annan bayan Allah. Amma wanda ake neman albarkan nan tasu, sai aka dawo ana cewa mushrikai ne, kafirai ne, ana la'antar su, kuma aka yi shiru. Ba wani babba da sunan sarauta ta gargajiya da in ba ɗaiɗaiku ba, da yawa shiru suka yi, wa'yansu kuma suka goyi bayan wannan abu. Ba wani abun mamaki, ba wani abun mamaki idan har al'ummar da ta goyi bayan cin mutuncin managartan bayi, ana cikin haka sai aka dawo har al'amarin ya kai ga aka fara zagin irin su Imamu Malik. Mu mun ji da kunnenmu wanda ya ce shi inda za a dawo mar da Imamu Malik sai ya mar bulala ma. An yi irin wannan karatun, ana tafiya an gama da su Imam Malik, aka dira kan sahabban sayyiduna Rasulullahi. Da ana batun abin a da'irar iya Shi'a yake, har ya fara na so ya fara taɓa wasu waɗanda ba 'yan Shi'ar ba. Sosai da gaske za ka samu wani da sunan taɓa 'yan Shi'a da ɓatanci da 'yan Shi'a, sai ka ji ya ci mutuncin Sayyiduna Ali, ya ci mutuncin Sayyidatuna Fatima, an yi ɓatanci ga Sayyiduna Al-Hassan da Al-Hussein. Aka zo janibin sharifai jikokin manzan Allah, aka ce kawai duk ƙarya ne, babu su, aka ci mutuncinsu. Ana tafiya a ƙarshe har aka zo aka fara taɓa aljanabul a'zam sallallahu alaihi wasallam. Ya zama sunan manzan Allah ya zama abun wasa a wajen mutane. Da'awa da ƙaunar manzan Allah ta zama abar wasa a wajen mutane. Aka wayi gari kowa yana abin da ya ga dama da sunan san annabi. Mutum zai yi abin da ya ga dama, ya ci mutuncin wanda zai ci mutunci. Ba buƙatar sai na ba da misalai, dukanmu kowa ya san irin abin da ya faru. Wayannan matsalolin ba yadda za a yi su bar al'umma su zauna lafiya, ba yadda za a yi a zauna lafiya in dai za a ci gaba da taɓa bayan Allah. Zan ba na Allah a shekarar da ta gabata a nan na ba da misali a zamanin Imam Yusuf Nabahani, da ba zamani ne ma mai tsayi ba, an yi bawan Allah kullum sai ya yi ru'ya ya ga manzan Allah kullum. Ranan sai aka rubuta littafi an zagi Imam Yusuf Nabahani a cikin littafi, sai je ya siyo dan ya karanta. Ranar da ya kawo littafin cikin ɗakinsa, daga ranar ya daina ru'ya yana ganin manzan Allah. Daga ranar ya damu, ya yi ta zuwa wajen malamai, kowa ya ce bai gano matsalarsa ba. Sai da Allah ya kaddara mar yin tafiya wani gari, ya je wannan garin, yana kwanciya bacci sai ga Sayyidina Rasulullahi. Tambayarsa ta farko, ya Rasulullahi, me na maka? Wani laifi na maka? Ka ƙaurace min, yanzu an cire ni cikin waɗanda suke ni'imtuwa da ganinka a dare. Sai ce, kai masoyina ne, amma an jarrabe ka da wani abu, ka ɗauko wani littafi ka ajiye a cikin ɗakinka. Ya faɗa masa sunan littafi, ya ce a cikin littafin an zagi masoyina Yusufun Nabahani, an zage shi, an yi ɓatanci ga Yusufun Nabahani. Ma'aikin Allah ya ce masa, ni kuma duk inda aka zagi masoyana bana halattar wajen. Idan Sayyidina Rasulullahi baya halattar wurin da aka zagi irin su Imamu Yusuf Nabahani, ina kuma wuraren da aka zazzagi bayan Allah irin su Maulana Sheikh Tijani, irin su Maulana Sidi Abdulkadir Jilani, irin su Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas? Wannan kam dole irin wannan damuwar ta damu al'umma.
Amma yaya za mu kuɓuta da irin wannan matsala? Dole ne mu dawo mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ita da'awar musuluncin nan da aka gina ta gaba ɗaya, akan me aka gina ta ne? Duk wanda ka taɓa, in ya hau mumbari yana cin mutuncin wani babba, in ya hau mumbari yana cin mutuncinsa. Duk wanda ka taɓa, abin da zai ce maka aikin Allah yake yi. Ko gurur ya yi yawa. Kana taɓa mutum zai ce maka shi karewa manzan Allah yake. Kana taɓa mutum zai ce maka shi ƙoƙarin ba da gudunmawa yake ga addinin musulunci. Wancan da da'awar kare soyayyar manzan Allah, wani da da'awar kare sunnar manzan Allah, wani da da'awar yaƙar bid'a. Kowa da irin abin da yake shigowa da shi cikin al'umma ya yaɗa da'awarsa da shi. Gaskiya ne, yaɗa ƙaunar manzan Allah abu ne mai kyau, yaɗa sunnar manzan Allah abu ne mai kyau, yaɗa addinin musulunci abu ne mai kyau. Amma mu tambaye ka, idan ka ga akwai barna a cikin zukatan mutanen da kake so ka gusar, shin annabin da ya zo da addinin nan, shi wa'yansa hanyoyi ne ya bi ya samar da tsarki a zukatan sahabbansa? Ya aka yi ya zama mai taskiya ga sahabbansa? Wa'yansa hanyoyi ya bi? Ita kanta da'awa da Allah ya ce a yi da'awa, shin don huta haushi? Yanzu dan Allah, dan Allah, mutumin da yake neman wani abu, yake neman jan hankalin, in ba da misali da duniya, kana da ubangida da duniya a hannunsa, kana so ka jawo hankalinsa ya yadda da kai, ya amince maka a cikin dukiyarsa. Za ka je ka same shi don kaga yana tasarrufi da dukiyar cikin hanyar da bata dace ba. Shin lallaɓa shi za ka yi ka bayi shawara ta gari, ko sa shi a gaba za ka yi kai ta cin mutuncinsa? Kawai ka sa mutum a gaba kana ce masa kai almubazzari ne, kai dabba ne, kai mahaukaci ne, kai marar lissafi ne, shi yasa kullum kake lalata dukiyarka. Da a ce ma ɗauko ta kai ka dawo da ita wajena, da na iya sarrafa maka ita yadda za a yi istismarinta. Zai saurare ka bayan ka ce mar dabba, mahaukaci? Zai saurare ka? Alƙab ga sunan munana, sunan da ka san cewa mutum baya son sa, baya buƙatar sa, sai ka kira shi da suna maƙiyin manzan Allah. Ka san kuma baya son wannan suna, sai ka kira shi da suna ɗan bid'a. Ka san baya so, ka kira shi da suna kafiri, mahaukaci. Lafuza na cin mutunci, zagin da ko a tasha sai an samu ƙwararren marar mutunci ne zai yi irin wannan zagin, shine zaka ji shi a mumbarin Juma'a wani malamin yana yi da sunan yada addini, da sunan kishin addini. Sai ka kasa ganewa, shin wai da a wannan da malaman nan suke cewa, ni ina tsammanin kamar shekarar da ta wuce ne a nan ko dai a wani waje na yi wata muhadara da nake nuna wa al'umma cewa daga matsalolin ƙasan nan akwai malaman ƙasar. Maimakon malaman su zama masu warwarewa matsalar ƙasar, su ma kansu matsala ne a cikin ƙasar. Wannan kuma zance ne mai faɗi. A lokacin ban san a ina ba ne, amma na tattauna matsalar da faɗinta da kyau, kuma na yi isharar a nan ne. To ya kamata mu gane, malami zai yi da'awa, malami zai yi kira. Eh, abin da ka gani ana yi sunansa barna, ba kyau, bai dace ba, amma ya ya kamata kai kira? Allah ta'ala sai baka tsari, sai ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Kai kira zuwa ga hanyar Allah nan, addinin Allah nan, da hikima. Me ake nufi da hikima? Shin ana nufin hikima kawai ka samu mutum ka samar suna marar kyau ka ci mutuncinsa shine hikima? Wannan zai zama hikima? Ba zai taɓa zama hikima ba. Da aka ce bil hikimati wal mau'izatil hasana, shine ka yi amfani da salo mai daɗi wajen isar masa da wannan saƙon, har ya gamsu, ya gane cewa kai ɗinnan masoyinsa ne, kana kiransa ne zuwa ga rahamar Allah. To amma la Allah La'alla lokacin da kana malami kana so ka yi da'awa, za ka iya samun wa'yansu mutane kun yi saɓani da su. Shi wani malamin yana ganin wani abu ba haka za a yi ba, kai kuma kana ganin ga yadda za a yi. Sai Allah ta'ala ce, to kuma anan ba mau'izatul hasana za ka yi ba, wajadilhum billati hiya ahsan. Sai ka samu hanya ba mai kyau ba, mafi kyau. Idan wa'yancan ka saukar da muryarka lokacin magana da su, to in za ka yi saɓani da malami ɗan uwanka, muryarka ta ƙara yin ƙasa fiye da wancan. Kai malamin in dai yana amsa sunan malanta, ko ba musulmi bane, ka kyautata masa. Allah ta'ala ce, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ko da mutum yana cewa Allah uku ne, ko cewa yake Allah uku ne, ka ga dai ƙarshen abin da littafin ka ya tabbatar da cewa kafirci ne. Ko ya ce Allah uku ne, kana so ka gamsar da shi Allah guda ɗaya ne, ka samu hanya mafi kyau, saboda littafi yake karantawa, malami ne, yana da mabiya, yana da ilimi. Tunda yana da ilimi, to ka kyautata cikin jayayyarka da shi, ka faɗa mar abin da zai mar daɗi. Yau haka ake yin wa'azi? Malamin da bai taɓa faɗan alkhairin wani malami ba, kullum tunaninsa ‘yan ƙungiya kaza sun yi abu kaza ba daidai ba. Yanzu misali, nan mun zauna maulidin manzan Allah muke. A bana an yi ta yaɗa 'yan maulidi suna yin rawa ta baɗala da abubuwa marasa kyau, an yi ta yaɗa su, ana cin mutuncinsu, ana cewa ga irin abin da suke yi a wajen maulidi. Wanda yake yaɗa wannan, me yasa ba zai zo ya ɗauki irin waɗannan maulidan ya yaɗa ba? Saboda zuciyarsa ba irin wannan take so ta ga ana yi ba, wancan take so a yi dan kawai ya zagi masu yin. An fahimce ni kwa da kyau? Ƙololuwarsa ba wai ya fito da cewa wannan abu, a kawai muradinsa ya za a yi ya zagi wa nan mutanen. Shek Usman ibn Fodi, Allah ya saka masa da alkhairi, lokacin da zai buɗe littafin Ihya'us Sunna, farkon littafin Ihya'us Sunna, farko farko, Sheikh Usman cewa ni zan yi da'awar sunna, amma ina jin tsoron Ubangiji Allah, na tuba, ban yi da'awar sunna dan in ci mutuncin wani ba, ban yaƙi bid'a dan walakanta wani ba. Har a ƙarƙashin wannan yake kawowa asari, yana cewa, koko yana jingina shi ga Sayyidina Rasulullahi: la tanzuru ila uyubin nasi ka annakum arbabun, wanzuru ila uyubikum ka annakum ibadun. Kar ku kalli zunuban mutane kamar ku ne iyayen gijin da kuka halicce su, kuna kallon zunubanku a matsayinku na bayin Allah. To a yau yaɗa laifukan mutane da son cin mutuncin mutane, to ya za a yi mutane su je a mambarin Juma'a, a inda suke bukata a basu tarbiyya mai kyau, sun ji ba abin da ake sai zage-zage, sai cin mutunci, sai gulakanci, sai batanci? Ya za a yi al'ummar da limamanta gurɓatattu suka zama haka, me kake tsammani ga wannan al'ummar ita ma in ba ta shiga zage-zage da cin mutunci ba? Saboda abin da aka nuna wa al'ummar wannan yanzu shine addini. Kuma wanda ya iya zagin nan a yanzu ba bukatar sai ya iya karatu. Na san kun sha gani, akwai wani malami ana ta yaɗa shi, baki ma bai iya gama karantawa daidai ba, baki ba zai iya karantawa daidai ba. Amma menene ya cancantar da shi ya zama malami? Saboda ya iya zagin bayan Allah. In dai ka samu harshe, shaidan ya ma ilhamar yadda zaka zagi mutane na kwarai, to shikenan sunan ka malam a wannan zamani. Kuma idan kana so a san ka, to kai ma ka ɗan sa kyamararka, ka nemi wani babban malami ka ci mutuncinsa, ka ci zarafinsa, to yanzu nan zaka ji ana jinjina a gare ka, labbaika sadauki, labbaika ya malam, saboda ka iya zaki. Shin idan da sayyiduna Rasulullahi, manzan da kafin ya zo duniya, tun a cikin Attaura Allah yana majinjina da kyawawan halayensa: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashshira wa nazira, anta abdi wa rasuli, sammaituka almutawakkila, laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala mutazayyinin bil fushi, walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al millata al awja'a bi an yaqulu la ilaha illa Allah wa yaftahu bihi a'yunan umyan wa azanan Summan wa quluban gulufan. A wani wajen wa aj'alu sakinata libasahu wa taqwa damirahu wal huda imamahu wal adla siratahu wa ahmada ismuhu ugdi bihi ba haka zuwa ƙarshe. Allah yana yabansa da kyawawan halayensa. Lokacin da Alƙur'ani ya zo masa, Sayyidatuna Khadija da ya zo ya same ta, Ƙur'ani ya zo. Duk da ni ina faɗa ko ina ƙara jan hankalin mutane, kowa da yadda yake fahimtar sira. Lokacin da manzo Allah fa ya zo wajen Sayyida Khadija, ba wai bai san shi manzo ba ne, ba kuma tsoro yake ji ba, salo ne na isar da sako. Manzan Allah wanda yake cewa kuntu nabiyan wa arifan bi nubuwati wa adamu bainar ruhi wal jasadi, ni annabi ne, na san ni annabi ne tun babu annabi Adam. Wa yake magana? Sayyida Khadija kuma Allah ya kara mata yadda. Ai ba Sayyida Khadija ce ta bashi labari ba, shi ya bata labari ta hanyar da ta dace. Ya zo kuma, ko da ke wannan hadisi akwai ilimi da yawa a cikinsa, ya fito da matsayin ita kanta Sayyida Khadija cewa wata ta daban ce. Amma dai da ya zo mata tana cewa yanzu kana ganin shi wannan abin da kace kana gani din, ya zo mata ne fa a matsayin bai ma san sunan mala'ika Jibrilu. Kuma duk wasila ce ta ilmantarwa. Kana tsammanin mai gida ya fita ya ce zai je ibada, kawai sai ya dawo ya buɗe ƙofa, "Khadija, na dawo, Allah ya turo ni, ni annabi ne, ba da gaskiya zane," shikenan. Ita kuma sai ta ce kawai na yadda. A'a, ba haka tsarin yake ba. Dole sai an samu wasila ta isar mata da manzantaka. Ya zo, na ga wani abu ba, dan kar ta yi tsammanin kawai a bayan gida wani mutum ne ya same shi ya ba shi saƙon ya juya ya tafi. Na ga abun tsoro, ga kaza, ga kaza, ga yadda yake. To me kuke tsammani a gare ta? Ba hankalinta zai tashi ba? Shikenan nata hankalin sai ya tashi. Ta ce masa, lalle kaga wani abin al'ajabi. Sai ta cire ɗan kwalinta, ta ce, shi wannan abin al'ajabin har yanzu kana kallonsa? Ya ce, a'a, yanzu bana kallonsa. Sai ta mai da ɗan kwali, ta ce, har yanzu kana kallon wannan abin al'ajabin? Sai ce, yanzu gashi nan ina kallonsa. Ta ce, a to wannan ba shaidani ba ne. Wai ni tambayar da nake a nan, waye ya koya wa Sayyidatuna Khadija bayan manzon bai bayyana ba? Waye koya mata in an cire dan kwali shaidan yana nan, an mai da dan kwali ba mu shaidan ne a wajen ba? Waye koya mata wannan? Kuma hadda da karkirji ba sayyidar ba, hadda da karkirji. Kun ga ba cewa ta yi wallata ba, ba cewa ta yi wal Uzza ba, cewa ta yi wallahi, wallahi. Menene? Ba Allah ba? Wallahi ma yukhzika Allah. In dai kai din da na sani ne da kuma Allah da na sani. Allah ba yanzu za a bada labarinsa, amma kuma tana bada labarinsa. In dai kai din da na sani ne da Allah da na sani, to Allah da na sani ba zai kunyata kai din da na sani ba. An fahimce ni? Allah da na sani ba zai kunyata kai din da na sani ba. Dan ni innaka latasilur rahima wa tuqrid daifa wa tuksibul ma'duma wa ta'inu ala nawa'ibil haqqi. Kana da ɗabi'u kyawawa. Sai ta fara jero masa. Ashe sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko Alqur'ani da ya samu manzon Allah, ya same shi ne da kyawawan ɗabi'unsa. To idan haka ne, ashe malami yana wa'azi a cikin al'umma ne don ya karantar da su ya za a yi ya tseratar da su daga hallaka zuwa shirya. Ba wai malami yana wa'azi a cikin al'umma ne don ya tozarta su, ya ci mutuncinsu ba. An ce wata rana wani sarki ya kira wani malami, ya ce ya zo ya mar wa'azi, saboda an ce malami ne mai zafi a gari. Sarkin nan da ya ce malami ya zo ya mar wa'azi, mai wa'azi yana zuwa kawai sai ya sa sarki a gaba: ya kai azzalimi, ya kai mamugunci, ya kai mai cin dukiyar al'umma. Sai da ya jera masa zagi ya kai guda biyar da cin mutunci. Sai sarki ya ce mar, Allah ya gawata malam, ɗan dakata kafin ka ci gaba da wa'azin, zan ma wata tambaya. Ni wai da kai da Annabi Musa da Haruna, waye fi wani matsayi a wajen Allah? Ya ce, wayancan fa annabawa ne, ni kuma kawai mujarradin malami ne, ai annabawa sun fi ni. Ya ce, to da ni a matsayina na sarki Da na kira ka kamun wa'azi. Da Fir'auna da ya ce shi Allah ne, da ni da shi a sarauta wa wani zalunci? Yace a haɗa ka da Fir'auna da ya ce shi ne ma Ubangiji maɗaukaki? Ai Fir'auna ya fi ka saɓan Allah, ya fi ka zalunci, dan shi kafiri ne, kai ba kafiri ba ne. Sai ce na gode wa Allah, lokacin da Allah zai tura waɗanda suka fi ka a wajensa, zai tura su wajen wanda ya fi ni laifi, sai ya ce musu: "Izhaba ila fir'auna innahu bagha, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha." Lokacin da Allah zai tura waɗanda suka fi ka nagarta wajen wanda ya fi ni laifi, sai Allah ta'ala ya ce musu: "Ku je ku isar da saƙo zuwa ga Fir'auna, dan ya wuce iyaka, ya yi shishigi, amma fa idan za ku mar wa'azin, ku faɗa zance mai daɗi mai taushi, ko da ko idan kun mar wannan wa'azin mai taushi mai daɗi, zai iya tunani ya ji tsoron Allah." Waye wannan magana? Ba Allah ne ya yi ba? Allah ba ya fi kowa sanin cewa Fir'auna ba zai ba da gaskiya ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya san Fir'auna ba zai ba da, amma Fir'aunan da ba zai ba da gaskiya ba cikin ilimin Allah, Fir'aunan nan dan wuta a cikin ilimin Allah, Fir'aunan nan da Allah ya san cewa taɓaɓɓe ne shi har abada, sai ce taɓaɓɓen ma in za a yi mar wa'azi ya mai daɗi ko ma ya yi. Taɓaɓɓen in za a mar wa'azi. Yanzu dan Allah, dan Allah ka kaddara wani malami ne Allah ya yi mar hijabi a garin nan, sai kawai ya gano da wane da wane da wane da wane an buɗe mar a hijabi, ya gansu ga su can a wuta. Za su zauna lafiya? Musamman idan abokan faɗansa ne. Ai huɗu ba satin nan a kansu cewa zai yi an buɗe mar hijabi har ya gansu, wane ya ga sunan wutar da yake, duk sai ya daidaita su. Amma Allahn da ya san Fir'auna ɗan wuta ne bai ci mutuncinsa kai tsaye ba, sai ya ce aje a mazance mai daɗi, aje a mazance mai taushi, ko da ko ya wa'azantu. To wallahi wannan tsarin shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka a da'awarsa, da'awarsa ta yi nasara. Manzan Allah an ɓatanci a gare shi, qalauhu wa azauhu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullum wuki. Sun kyamace shi, sun cutar da shi, amma bai gushe ba. Annabin da aka jefe shi, aka doke shi, aka ma duk abin da za a masa, mala'ika ya zo masa ya ce masa: "Allah ya turo ni, ya ce yanzu kan mulkin sama da ƙasa yana hannunka, ka umarci sama ta yi abin da ranka yake so, ka umarci ƙasa ta yi abin da ranka yake so." Sai ce ka ci ka koma ka ce wa Ubangiji idan zai bani wani mulki ne yadda nake so, to ya bani ceton al'ummata da suka yi laifi ranar alkiyama. Ya tafi, mala'ika Jibril ya aiko da ya rako mala'ikan duwatsu, ya ce gashi nan bai taɓa zuwa wajenka ba, yau an jefe ka a Ɗa'if, wa'yannan mutanen Allah ya ce a isar maka ba za su ba da gaskiya ba. Innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ka yi musu wa'azi, ka gargaɗe su ko kar ka gargaɗe su, da wane da wane da wane da wane, Allah ya ce a faɗa maka ba za su ba da gaskiya da kai ba. Don haka yanzu ga mala'ikan duwatsu, ka faɗi nau'in azabar da kake so a yi musu. Sai manzan Allah ya juya ya kalli mala'ikan duwatsu ya ce masa: "Mala'ika, ka koma, Jibrilu, kai ma ka koma, ku ce wa Ubangiji idan ba za su ba da gaskiya ba, uridu an yakhrija min aslabihim qauman ya'buduna Allah ta'ala wa la yushrikuna bihi shay'a. Ko ba za su ba da gaskiya ba, kar a taɓa mun su, a bar mun su a tsatsan su, a fidda mun ƴaƴayen da za su bauta wa Allah, ba za su yi shirka da komai ba. Ko ba za su ba da, a bar su, ko kar su ba da gaskiya, amma su haifi ƴaƴan da za su, duk wanda yake cikin wa'annan da'irar, duk wanda yake ciki sai da ya haifi wani gawurtaccen sahabi. Idan an ce Walidu bin al-Mugira, hammazin masha'in binamim, manna'in lil khairi, mu'tadin azim, utullin ba'da zalika Duk yadda Allah ya faɗa masa haka, amma kuma ɗansa shine Khalidu bin Walid, Saifullahil Maslul. Ɗansa ne Saifullahil Maslul. Idan ka ce Abuja, duk yadda muke taɓa Abuja ɗin nan, muna cewa Abuja baban jahilai, muna faɗa masa baƙaƙen maganganu. Ɗansa shine Ikrama ɗan Abi Jahal, wanda shahada yayi a yaƙin Yarmouk. Dukan su gaba ɗaya sai da Allah ya fitar a cikin tsatsansu waɗanda suka bauta wa Allah ba su yi shirka da komi ba. Wannan shine isa, wannan ba shine ma'anar nabiyur rahma. Wasu na da awar sun karanta Alƙur'ani amma ba su fahimci komi a cikin Alƙur'anin ba. Dalili anan shine wanda ya karanta Alƙur'ani, ya karanta sunnar manzan Allah, ya kasa fahimtar cewa manzan Allah shine ar-rahmatul muhdatu, ya kasa gane cewa manzan Allah shine an-nurul azam, sai ya dinga ɗiban bala'i yana ɗora wannan al'ummar da tun kafin a haifi 'ya'yan al'ummar Allah yake musu take da al'ummatul marhuma, al'umma mai alfarma. Mutum zai zo ya yi wauta daga ƙauye a hadaran Sayyidina Rasulullahi, kaman isa mashhuriya ta balaraban ƙauye, larabawan ƙauye ma kala kala. Mutum zai zo ya yi ba daidai ba, balaraban ƙauye ya zo ya faɗi kalma marar daɗi ga ma'aiki, ka ɗau dukiyarmu ka bamu. Kalmomi marasa daɗi wanda ba zan iya maimaitawa ba akan annabi ya ɗau dukiya ya bashi. Sahabbai hankalinsu ya tashi za su daka shi. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, ku banne da shi. Me kake so har ka zo ka isar min da wannan kalmomi marasa daɗi? Kawai so nake ga jaki nan na zo da shi guda biyu, a cika min abinci kawai koma gida, yunwa nake ji da ni da iyalaina. Sai ce to zo mu shiga. Aka ɗauko kayan mangalar jakin aka cika masa shi da abinci ɗin. Da ya tashi a kafin a fito sai ya ce wa ma'aikin Allah, madalla da ɗan dangi irinka. Har zai tafi sai manzo Allah ya ja rigarsa. Sai ce to dan Allah idan ka fita waje, wa'annan sahabban nawa sun ji zafi akan magana da ka faɗa min ɗazu, kaɗan yabe ni a gabansu ko ransu zai yi sanyi. Ya fito ya maimaita, amma ka san manya ne, sai na Umar ne a wajen, an riga an dugun zuma an taɓa hadara. Da haka ko da ya zo ya magana ko kallonsa ba su ba, su da ya taɓa musu abin ƙaunarsu. Su sun gane cewa kawai fulan ɗin manzan Allah ne dan a sanya ya musu rai. Sai da ya tafi ma'aikin Allah kuma yana ta murmushi. Sai ya ce mathali wa mislu hazar rajul, misali na fa da ni da wannan mutumin da kuka ga ya zo ya min haka, kamar mutum ne lahu naqatun sharadat anhu, yana da taguwarsa sai ta gudu ta bashi. Taguwa ta gudu ta bashi, sai mutanen gari suka biyo ta a guje ana atare atare, ba su ƙara fa ma za dole hashi an illa nufura. Faɗin su a tare a tare ba zai ƙara mata komi ba sai dai nisantar wannan mai taguwa ɗin. Sai ce kai ku bar mun kayata, na san yadda zan iya shawowa kanta. Dan haka na bi shi a hankali, na bi shi, sai ya bi ta a hankali yana shafa ta har ya kama akalarta, sai ya dawo da ita gida ya ɗaure kayansa. Ita to ni da wannan mutumin kenan, wato kamar dabba ce da mai ita, da aka bar shi a hankali sai ya dawo da shi. Ce da na bar ku duka za ku mar, saboda kalmar da ya faɗa min yana mutuwa kuma wuta zai je, amma da kuka banni da shi yanzu gashi na dawo da shi kan hanya har ya yabe ni ya koma gida. Wannan fa shine manzon Allah. Yanzu wannan sahabin an cire shi daga cikin wancan halar mummuna, sai annabi ya bashi tazkiya ta me? Ta uslubi na mu'amala. Wani lokacin ya faru, yana nan a cikin ruwaya ta Ibnu Majah, sahabi ya zo daga ƙauye, yana ji ana karatu, ya zauna masallaci. Bayan ya ba da gaskiya, fitsari ya kama shi. Kawai da ya bayan mutane a cikin masallacin ya samu wani ɗan ginshiki guda ɗaya, sai ya kwaɓe wandonsa a nan sai fitsari. Ma'aiki na karatu, kawai sai aka ji ƙaran zubar ruwa, ana waiwayawa sai aka ga ai ga wannan mutumin ne da ya zo bakon da yake fitsari a cikin masallaci. Sahabbai sai suka yi kansa da za a fara dukansa, manzo Allah ya ku ƙyale. Hankalin mutum ya tashi, ya ga manyan zarata sun iyo kansa. Manzo Allah ya ce a gama fitsarinka a hankali.
Suka kau da kai, ya gama fitsari. Ka gama? Ya ce na gama. Yace ku ɗebo ruwa guga ɗaya ku zuba a nan. Aka ɗebo ruwa aka zuba a wajen. Ya kyama mutumin, ya ce masa zauna. Ya ce ka nan sunansa masallaci, ba a komi a cikinsa daga sallah sai zikiri. Ka gane? Ice na gane ya Rasulallah. Ice to nan ba a fitsari, sai dai a fita guri kaza da kaza a yi, ga matsayin wurin, ga matsayin wurin. Ya yi wa ma'aikin Allah godiya, sai ya ɗaga hannu sai ya ce Allahumma gafirli wa li Muhammadin wa la taghfir li ahadin gairana. Allah ka gafarta mun, ka gafarta wa Annabi Muhammadu, kar ka yi wa kowa rahama in ba da ni da Annabi Muhammadu ba. To ya san wani in ba manzon Allah ba? Wayannan da an bar su da shi ba kashi za su bashi ba. Wasila ta da'awa, wasila na da'awa a hankali birif shine abin da Sheikhul Islam ya faɗa, bi rifqin walinin murshidan kulla mubiki. Kowa ya hallaka, amma manzon Allah a hankali sai a bashi da kayansa, sai dawo da shi kan hanya. Haka ta ta faruwa. Za ka ga sahabi ya je ya ɗebo wata rigima, sai ana tsammanin cewa ai shi kenan wannan matsalar. Wani ya je, wani sahabi ya tafi yaƙi, wani ya je da nufin zai yi albasha da matarsa, abin bai yiwu ba, matar bata ba shi haɗin kai ba. Hankalinsa ya tashi, imani ya fara zuwa masa zuciya, hankalinsa ya tashi, sai ya zo wajen Sayyidina Rasulullahi zai fallasa kansa. Shi fa manzo Allah ya san abin da yayi, ya san abin da yayi. Ya zo zai fallasa kansa, ya Rasulullahi, asabtu haddan, ya Rasulullah, na yi laifi, kawai a zo a jefe ni. Manzo Allah sai ya kau da kansa, ya ƙara matsowa ta nan ta inda manzon Allah ya waiwaya, ya ce masa asabtu haddan ya Rasulullah. Manzon Allah ya ƙara kau da kai. Ta ko ina ya zo sai ya kau da kai, har sai da aka yi kiran sallar la'asar. Ana sallar kiran la'asar, aka yi alula, aka yi sallar la'asar, sai ƙara zuwa kusa da baki, ce yana kuka, ya ce asabtu haddan ya Rasulullah, ya Rasulullah, na yi laifi, ya kamata a jefe ni. Sai ce ka yi sallar la'asar tare da ni? Sai ce na yi sallar la'asar tare da kai. Ce to tashi ka je, kar ka ƙara, Allah ya gafarta maka. Shi kenan fa an gama da matsala, an gama da matsalar. Wasu suna samun halatu taskiya, wanda wannan kuma zama a hadararsa, ka zauna gaban manzan Allah yana haifar da taskiya. To wannan ba karatun da zai zo a cikin karatu ba ne, maudu'i ne mai zaman kansa. Yadda ake samun taskiya da zuwansa, yadda ake samun taskiya da sauƙarsa, yadda ake sa ɗaukewar bala'i da matsaloli da kunci, wannan kam ai ba wai wanda suka rayu da su ba, har na wannan lokaci, har na wannan lokaci. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya allazi ko yajidunahu indahum fit tawrati wal injili ya'murukum bil ma'ruf wa yanhaakum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadau anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Duk bala'i, duk kunkumi, duk ɗauri, duk nauyin da ya zame wa al'umma matsala, ranar da manzon Allah ya zo, to wannan abin Allah ya ɗauke shi gabaki ɗaya. Zama gabansa yana gadar musu da taskiya. To cewa zama gabansa yana gadar musu da taskiya, da wannan nake isarwa. Ita dama batun tarbiyyar nan da ake ta yi, ana ta cewa mutane su zama mutanen kirki. Kama ya kunu shaiku ya kunu muridu, yadda shehi yake haka muridinsa zai zama. Idan aka ce wane zai tsarkake wane, sai in shi wane mai tsarki ne. Watlun murabbiyan kabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan, shi ne aka ce malliku nafsaka falatu dabbari. Shi ma sharhin wannan baitin ina da yaƙini zama ne mai zaman kansa, mu gane me ake nufi da murabbi. Walakin kunu rabbani yadda bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Khabiran, menene ma'anan khabir? Arrahmanu fas'al bihi khabira. Menene ma'anan khabir? Shi ma wannan karatu ne mai zaman kansa. Menene zai sa mutum ya zamanto khabir? Abubuwa ne masu tarin yawa. Ya zamanto nasihan, ya zama kamila irfani. To amma shi sayyiduna Rasulullah wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yuhalu jinsi.
Idan batun taskiya ake, to Allah ya tsarkake shi tsarkake wadda ya yi bayyana, ya kusance shi kusanta ta tsarkake wadda bai ba wani a cikin halitta ba. Don haka idan an ba shi tsarki cikakke, komai nasa Allah ya tsarkake shi. Allah ya tsarkake tunaninsa, Allah ya tsarkake hankalinsa, Allah ya tsarkake idaniyarsa, ko Allah ya tsarkake kirjinsa, Allah ya tsarkake akhlaqu nasa, Allah ya tsarkake zuciyarsa. Idan zai yi magana akan idanunsa, ya ce ma zagal basar wa ma daga. Idan zai magana kan zuciya, ma kazabal fu'adu ma ra'a. In zai yi magana akan ƙirjin, alam nashrah laka sadrak. Idan zai yi magana akan dukan zatinsa ma, sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake shi baki ɗaya. Wannan ta sa duk abin da za a yi magana cikin tsarki, duk wanda ya yi kusa da manzan Allah, to daga hala sayya kawai zai zama mutumin kirki. Kafin na je na yi magana kan ma'aiki, Imamu Malik, kun ga dai Imamu Malik ya ce a rana ɗaya yana iya haddacewa hadisi 300, 300, da kansa ya faɗi wannan. Ya haddace dubunnan hadisai. Ya ce amma wata ran sai in ji zuciyata ta ƙaiƙashi. Idan ina so zuciya ta yi haske, ba ta samun haske sai na je na ga malami na Muhammadu bin Munkadir. Ya ce zama da Muhammadu bin Munkadir na awa ɗaya sai ya ƙara mana imani. Kawai zama za a yi gabansa, shikenan sai imani ya ƙaru. Wannan shine abin da bayan Allah suke cewa madadi, wanda ba kowa ke gane ma'anar madadi ɗin nan ba. Wasu na cewa ai ƙarya ne, ba madadi, amma sun yadda shaidanu suna yin madadi, wa ikwanuhum yamuddunahum fil ghayyi summa la yuksirun. Sun yadda cewa shaidanu na yin madadi a cikin hallaka, amma ba su yadda bayan Allah suna madadi a cikin shirya ba. Ma'aikin Allah, mutum zai ɗebo hallakarsa a tafiya doguwa, ya shiryo target ɗin cutarwa ga Sayyidina Rasulullah. Ina yawan ba da misali da Usman bin Shaibat al-Hajabi. Babansa Shaiba a yaƙin Badar aka kashe shi. Sai ya ce shi kuma alkawarinsa da Allah, duk ranar da Allah ya haɗa shi da ma'aiki a wani yaƙi, shi bai da abokin faɗa da zai ga ƙarshensa sai manzon Allah. Da ya ji an haɗu za a je a kai hari ga ma'aiki a Hunain, nan ya shirya ya shiga cikin tawaga masu yaƙar ma'aikin Allah. Ya gansu dubunnai, aka zo aka fara yaƙi. Ba buƙatar dogon ta'aliki. Ƙarshe dai sahabbai sun ga ganima, sun tafi ɗiban ganima. Kafirai suka yi kansu, aka baza mutane a filin yaƙi. Daga annabi sai sahabbai ƙwaya biyar kawai a filin. Su kuma kafiran nan sun haura mutum 6,000, dukkansu sun kewaye ma'aiki. Waɗanda suka zo ta gaban ma'aiki su ne ya watsa wannan rairayin wa'adda a hazaban biram ya kafi. Amma shi Usman bin Shaiba ta baya ya zo masa. Da ya zo mata baya da mashi, ya ce na ɗaga mashi zan soka wa manzan Allah, sai kawai ya juyo. Da ya juyo, kwarjininsa sai ya sa mashin da yake hannuna ban san lokacin da na jefar da shi ba. Shi kuma manzan Allah ga takwabi a hannunsa. Wannan dama ce Usman bin Shaiba yake nema, mashi ya ƙwace, ma'aiki ga takwabi. Menene zai faru da Usman bin Shaiba? Shi kaga ayan zai bakunci lakira. Yace da ya tinkare ni, na yi tsammanin zai dake ni, fatabassama ilayya. Mutum dubunnai ba sun kewaye shi, amma a lokacin ma murmushi yake. Yace da ya tinkare ni kawai sai ya saki murmushin nan nasa wanda Shekul Islam yake faɗa, wa ashnabu sagarin in tabassama yanjali ka habbi gamamin au lakal barki yalma'u. Sai ya mun murmushi. Yace da ya mun murmushi, fadanautu ilayki, sai na matso kusa da manzan Allah. Gwargwadon yadda nake matsassa, gwargwadon yadda nake ji ina ƙaunarsa. Ya ce farafa a yaddahu, sai ya ɗaga hannunsa, wa wada'ahu ala sadri, sai manzan Allah ya ɗora kan ƙirjina. Ya ce sai na ji wani sanyi cikin zuciyata, Ban san lokacin da in ji ina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na zo ɗaukan fansar babana a gaban ma'aiki fa ana yaƙi yake faɗa. Ya ce na ma rantsuwa da babana zai dawo a matsayin rayayye ya ce zai taɓa min kai abin ƙaunan nan tawa, sai na maida shi lahira. Cikin minti 2 3 daga halatul bukdi ya koma halatul mahabba, daga wancan hala dani'a ya koma hala saniya. An cire shi a matsayin mutum gurɓatacce ya koma mutum managarci, saboda karantarwa ta sayyidina Rasulullahi ta ginu ne akan quluba jami'il khalqi ahya bi nurihi wa alsinahum ahya fazakka wa allama. Dan Allah ‘yan uwa, mu dinga ganewa daurin malami a cikin al'umma taimakon su ya ciro su daga halin ƙasƙanci, daga hali na gurɓata, ba shi ya zo ya kaddara mujtama ba da mummunan tunaninsa ya gurɓata tunanin mutane. Sabai da yawa suna ko da ke wannan Hanzala ne fito da karatun nan. Da yawan sahabbai idan suna da matsala, in manzan Allah ya dafa kirjinsu, to matsalar ta tafi. Ubay ibn Ka'ab ya ce wani mutum yana karatun Qur'ani, sai na ji ba daidai ba ne, sai na ce masa wannan karatun ba daidai ba ne. Sai ya ce a wajen manzan Allah ya ce. Sai na ce ba zai yi annabi ya yi karatun nan ba. Sai ya ce manzan Allah ne ya koyi. Sai ce to in shi ne ya tashi mu je wajen ma'aikin na jiran da aka yi karatun nan. Suna zuwa gaban ma'aiki, sai manzan Allah ya ce masa lalle ni na karantar da karatun nan. Ya ce da manzan Allah ya faɗa haka, sai na ji a raina abin bai min daɗi ba, ya manzo Allah zai koya masa karatu a haka? Ya ce da sayyidina Rasulullah ya ga halin da nake ciki, na yi inkarin karatun ma gaba ɗaya. Ya ce kawai sai ya kamo ni, sai ya matso da ni kusa da shi, sai ya fara taɓa ni, sai ya ɗora hannunsa kan ƙirjina. Ya ce da ya taɓa ƙirjin nan nawa, ya ce duk abin da yake cikin zuciyata na damuwa take yanke sai na ji ya fice, kamar al'arshin Ubangiji ne a gabana. Ai haka suke, in ya musu saki wani abin jikinsu, sai ka ji suna cewa ba suke kamar ba gashi nan an tada kiyama ba, komai ya kare. Ba irin wannan halin na sai na Ali shiga yake cewa shi inda za ta da kiyama, yace shi ban ya an tada kiyama an kai yan aljanna aljanna, yace wallahi in ya shiga aljanna imaninsa dugo ba zai karu ba, dugo ba zai karu ba. To menene dan ya ga abin da annabi ya bashi labari, da yana da tababa zai gani ne? Ko kai ne watakila da kake da ɗan kokonto kake jira ka gaya abin yake. Yace shi yadda tunda an ce idansa bai gani ba, to yana da yaƙinin idansa zai ga abin da bai taɓa gani ba, ba abin da zai ka. Hanzala ya taɓa tafiya, yana tafiya kan hanya, sai na Abubakar ya gan shi, ya ce Hanzala, ya aka wayi gari? Sai ce Ababakar, na wayi gari ina munafuki yau. Sai ce haba Hanzala, ya za ka tuhumi kanka da munafurci? Ya ce to idan ba munafurci ba, me zai sa idan ina gaban ma'aiki sai in dinga ji na cikin wani yanayi na imani da tsoron Allah, amma ina barin gaban manzon Allah idan na zo cikin 'ya'yana da harkokin rayuwata sai na ji wannan halin ya tafi ya bani, kuma na ji na dawo wani daban. Ina baka sai ce to in dai wannan ne munafurci, to ai kowa ma munafurci ne. Ai ana gaban manzon Allah ana ji ana cikin wani yanayi. Sai ce amma mu je wajen ma'aiki. Yana zuwa gaban ma'aiki sai ce ya Rasulullahi, Hanzala ya ce ya zama munafiki. Ma'aikin Allah sai ya ce Hanzala, me yasa ka munafurci? Sai ce ya Rasulullahi, idan na gaban ka sai in ji ni a cikin wani hali na yanayi na imani, amma idan na bar gaban ka sai in ji na shiga cikin wani yanayi kamar ba ni ba, kuma na koma rayuwa da iyalai da harkokin rayuwata. Sai manzon Allah ya ce da za ku dawwama a cikin halin da kuke kasancewa a gabana, ko ku dawwama kuna zikiri, to da sai mala'iku sun meƙa muku hannu kuna gaisawa akan shimfiɗar ku lokacin bacci. Sai kun koma rayuwa ta arwahu kuna iya gaisawa da mala'iku. To ƴan uwa, taskiya a wajen manzon Allah shine tsarkake mutane ta halin mu'amala da su, tsarkake mutane ta jan su a jiki, tsarkake mutane ta hanyar tausayinsu, yi wa mutane uzuri, nema musu Yin addu'a ko yanzu misali kana kwankwanton wane zunubi yake, wane ba zunubi yake ba, ko kuwa kuna da saɓani da wani malami, shi yana yin zikiri a halka, kai baka yarda da shi ba, shi yana shimfiɗa kyalle, kai baka yarda da shi ba, shi ya yarda da shi. To ma'aikin Allah ba abin da ake da saɓani ba, abin da ba a da saɓani ma wani zai iya zuwa cikin sahabbai ya ce masa wannan abin zai. Yanzu kamar sahabin da ya zo gaban manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, neman izini na zo. Ya ce izini akan me? Ya ce so nake ka min izini na je na yi zina. Zina? Manzon Allah ba ake neman izini a gunsa ya ba da izini a saba wa Allah. Me kuke tsammanin zai faru? Idan a ce wani malami ne ka zo ka faɗa masa haka, cewa zai kaci mutuncinsa ka haka dai. To amma shi manzo Allah ba wannan ya kalla ba, sai ya kalli cewa to wannan mutumin cutar zina tana damunsa, amma tsoron Allah ya sa ba zai iya yi ba. Da haka yana kan gabar da za a iya hankaɗa shi sai ya dawo ya zama mai kamala ta imani. Sai ya fara mata tambaya, a tuhibbu li ummika, ka so a yi zina da babarka? Sai ce haba ya Rasulullah, mahaifiyata fa, wani mumini ne zai so a yi da mahaifiyarsa fansar raina da mahaifina da mahaifiyata gare ka? Yace to yar uwarka fa? Yace haba ya Rasulullah, yar uwata fa da mutuncinta in yadda a yi zina da ita? Sai ce to kanwar babarka ko kanwar babanka fa? Yace ya Rasulullah, ya za a yi da iyayena? Matarka fa? Yace ya Rasulullah, ba wanda zai so matarsa ta yi alfasha. Sai ma'aikin Allah ce to ai kuma wannan wanda kake so ka je ma izini ka yi zina da ita, matar wani ce, kanwar wani ce, uwar wani ce, ya dinga ciro masa ne. Sai ya sunkuyar da kai, imani ya fara zuwa masa. Sai manzo Allah ya ce matso kusa, sai ya dafa shi, sai ya ce Allahumma ɗakir zambahu wa ɗakir qalbahu wa hassin farjahu. Allah ka tsarkake masa zuciyarsa, Allah ka gafarta masa zunubansa, ya Allah ka kiyaye masa farjinsa. Ya ce tun da manzon Allah ya mun wannan addu'ar ya ɗauke hannunsa, ban san wani wanda Allah ya jarraba da kyamata duk abin da yake na aikin alfasha irin na zina yake kamar shi ba. Da haka manzon Allah haske ne. Idan shi abin da mutane ba su gane ba, babu yadda za ka yi da wani. Kowa yana fahimtar annabi ne gwargwadon yadda hasken manzon Allah ya same shi. Ruwayar Imam Ahmad, inna Allah khalaqal khalqa fi zuluma. Da nan malam yana mana tarihin manzon Allah, abin da ya faɗa mana kenan. Allah ya halitta halitta a cikin duhu. Summa alqa alaihim shay'an min nurihi, sai Allah ya saki haskensa bayan duhun nan. Fama asabahu shay'an min nurihi ihtada. Duk wanda hasken nan da Allah ya halitta ya samu wannan halittar, to shi kenan sai ta zamo tashi. Wannan hasken kuma ba wani haske ba ne, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shine wannan hasken na Allah. To ni kalmata ta ƙarshe, eh tarbiyya ta lalace, eh mutane suna ayyuka ba daidai ba, amma ba duk abin da ya janyo dole a yadda gurɓatattun malaman da suke yin abubuwa ba daidai ba kan mambari, wallahi shine abin da ya janyo haka. Kowa ya nemi jagora, kowa ya nemi jagora. Almar'u ala dini kalilihi falyanzur ahadukum man yukhalif. Kuma mutum ya dinga aiki da hankalinsa, ya san inda yanzu dai ga yadda muka faɗi manzon Allah da yadda hanyoyinsa na karantarwa suke da gyara mutane. Shin malamin da ka je ka jingina kanka da shi, haka ɗabi'unsa suke, haka halayensa suke, haka yake karantar da al'umma, ko kuwa kullum zama yake cikin zagin al'umma? To in ko ka tabbatar da cewa wanda kake bi ba mutumin arziki ba ne, to lalle ka je ka samu malamin da yake da haske na wirasa irin ta sayyidina Rasulullahi. Idan ba haka ba, haka za ka yi ta zama cikin duhu na zalunci da duhu na bata da rashin shiriya, kana tsammanin wani ne ya cutar da kai, kuma babu wanda ya cutar da kai, kai ka cutar da kanka. Mai wannan gida Allah ya jaddada masa rahama. Dukkan waɗanda ake shirya wannan munasaba hadaya zuwa ga arwagu nasu, muna addu'a Allah ya sa wannan hidimar da aka yi dalilin su, to Allah Ubangiji ya karɓi hidimar ya kai ga ma'aikin Allah. Allah ya sa da ruhin su ga manzan Allah. Duk da ba mata ba ma kokonto, masoya manzan Allah ne, kuma tabbas suna tare da sayyidina Rasulullahi insha Allah. Allah ya jaddada musu rahama ga baki ɗaya.
Allah ya maimaita mana wannan zama. Waɗanda suke hidima duk shekara, dangi gabaki ɗaya, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya sanya arziki a ciki. Mai girma ciyaman Alhaji Jamilu Dan Malam, muna addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa kuma jagorancin da za a iya zamanto hanyar shirya gidan aljanna. Duk bata da zamiya da take samun ma'abota jagoranci, Allah ya kare shi a kai. Honorable Commissioner shi ma muna addu'a da Honorable SA, dukkan waɗanda Allah ya ba wa dama na al'amari na jagoranci a siyasance a wannan zamanin, Allah mun roƙe ka don sirrin hasken manzon Allah, Allah ka raba su da hallaka da bala'in da yake cikin al'amarin. Allah ka kai zuwa ga annabin Allah zai yi alfahari da su, Maulana Sheikh Tijani zai yi alfahari da su, Sheikh Islam zai yi alfahari da su, al'umman Sayyidina Rasulullahi gaba ɗaya za ta yi alfahari da su. Kowace shekara ku kasance a cikin yanayi na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.